Yana daga cikin abu na farko-farko da zai bayyana wa bayi game da tashin duniya shine tsagewan sama. Ko ta ina za ta yi ta crack, tana fashewa, mala'iku suna ta sauka. Sama za ta yi ta tsatsagewa cikin wani yanayi na gajimare kamar wani hayaki. Wa nuzzilal mala'ikatu tanzila, za a saukar da mala'iku daki daki, sama ta ɗaya su sauko, sama ta biyu su sauko, sama ta uku su sauko, sama ta huɗu su sauko, haka duka da a saukar da su. A rayuwar duniya ma mutum na neman guziri. Idan ka je ka sami mutum a jami'a yana kwana cikin dare baya bacci yana karatu, guziri yake nema. In kaga mutum ya je yana koyan kafinta, guziri yake nema. In kaga mutum ya je yana koyan welda, guziri yake nema. In kaga mutum na ɗinkin hula, guziri yake nema. In kaga mutum ya share gona, guziri yake nema. A duniya ma guziri yayi amfani, balle a lahira. Daga cikin abin da za ka yi guzirinsa mafi tsada shine gaskiya. Daga cikin abin da za ka yi guzirinsa mafi tsada shine wankakkiyar zuciya. Illa man atallaha bi kalbin salim. Yana daga cikin mafi girman abin da za ka yi guzirinsa shine tsoron Allah. Rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta ta da waɗansu irin sifofi kamar yadda muka ambata a baya da kuma yadda za mu gani a cikin wannan sura. Waɗansu sifofin maimaita su ake yi saboda a dasa su a cikin zukatan bayi. Rana ce da iya abin da zai fidda mutum a ranar, Allah ya ce gaskiyarsa. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ya ce rana ce da masu gaskiya gaskiyarsu ta amfane su, ma'ana gaskiyarsu ta fishe su. Duk abin da ka san yana da amfani a rayuwa, to ba zai yi amfani a ranar alkiyama ba in ba gaskiyarka ba. Ɗa baya amfani, mahaifi baya amfani, mahaifiya ba ta amfani. Rana ce da 'ya'ya, dukiya, ‘ya'ya ba su amfani, dukiyarka ba za ta amfane ka ba, ‘ya'yanka ba za su amfane ka ba. Me zai yi amfani? Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da zuciya wankakkiya, mai kubutacciyar zuciya, wadda cikin zuciyarsa ba shirka, zuciyarsa ba kafirci, zuciyarsa ba bidi'a, zuciyarsa ba mugunta, ba keta, zuciyarsa ba hasada, ba kyashi. Illa man atallaha bi kalbin salim. Sannan wadda ya tsayu akan gaskiya, ya tsayu akan turba ta gaskiya, gaskiya ne cikin furucinsa, gaskiya ne cikin aikinsa, mu'amalarsa gaskiya yake aiwatarwa. To irin waɗannan ayyuka na alkhairi su ne kawai suke taimakawa mutum a ranar alkiyama. Amma duk abin da ba su ba, to ba zai taimake ka ba. To tunda kowane musulmi yana so ya yi guziri na wannan ranan, to Ubangiji sai ya ƙirga maka irin abubuwan da su ne da su amfanar a wannan ranar. Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum. Allah ya ce ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana ku ji tsoron Allah. Wakshaw yawman, Allah ya ce ku ji tsoron wani ini, la yajzi walidun an waladihi. Wannan inin mahaifi bai iya amfanar da abin da ya haifa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Abin da aka haifa, ma'ana ɗa, ba zai iya amfanar da wadda ya haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, wannan rana tana zuwa. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur. Allah ce kar mai rudi ya ruɗe ku, shine shedan, ya raba ku da addinin ku. A rayuwar duniya ma mutum na neman guziri. Idan ka je ka sami mutum a jami'a yana kwana cikin dare baya bacci yana karatu, guziri yake nema. In ka ga mutum ya je yana koyan kafinta, guziri yake nema. In kaga mutum ya je yana koyan welda, guziri yake nema. In kaga mutum na ɗinkin hula, guziri yake nema. In kaga mutum ya share gona, guziri yake nema. A duniya ma guziri yayi amfani, balle a lahira. Wadda waɗannan ababa da muka ambata, iya daga ran da ka gama rayuwar duniya, in shekara 40, 50 ne, sun ƙare. Abinda ka dasa don lahiran shine za ka samu, amma a duniya amfaninsu ya ƙare. To wannan guziri na duniya ma yake hana ka bacci, balle guzirin da za ka yi na waɗannan shekaru da ba su da iyaka. To abin da Ubangiji yake tsinkayar da mu shine tanadi da tattali da guziri na wannan tafiya da kuma wannan rana. Kamar yadda muka ambata, daga cikin abin da za ka yi guzirinsa mafi tsada shine gaskiya. Daga cikin abin da za ka yi guzirinsa mafi tsada shine wankakkiyar zuciya. Illa man atallaha bi kalbin salim. Yana daga cikin mafi girman abin da za ka yi guzirinsa shine tsoron Allah. Wa amma man khafa maqama rabbi, duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ma'ana ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, to wannan ma guziri ne babba.
Duk abin da kake ka dinga tunawa akwai wannan ranar tsayuwa din. Wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so, fa innal jannata hiyal ma'awa. Allah ce aljanna ita ce makomarsa. To duka waɗannan surori da muka yi ta karantawa har waɗanda za su zo a baya, irin was-sama'i zatil buruj, aya ta 2 sai ce wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Duk magana ne ake ta maimaitawa abu ɗaya, ake ta maimaitawa, ake ta maimaitawa, duka maganan akan tashin alkiyama ne, saboda bawa ya kyautata guziri. Kuma na daga cikin adalci na Allah shine idan an je alkiyama ko ta ɓaci wa mutum, Allah ya tsare mu, Allah ya sa muna da rabo da nasara, ko ta ɓaci wa mutum Allah sai ya ce ba a gaya maka ba, sai mutum ya ce an gaya mini. To kaga an wuce wajen. To Allah ya sa mu dace. Allah ya ce idan sama ta tsatsage, ma'anansu ɗaya da idan sama'un fatarat. Yana daga cikin abu na farko farko da zai bayyana wa bayi game da tashin duniya shine tsagewan sama. Ko ta ina za ta yi ta crack, tana fashewa, mala'iku suna ta sauka. Sama za ta yi ta tsatsagewa cikin wani yanayi na gajimare kamar wani hayaki. Wani zilal mala'ikatu tanzila, za a saukar da mala'iku daki-daki. Sama ta ɗaya su sauko, sama ta biyu su sauko, sama ta uku su sauko, sama ta huɗu su sauko, haka duka da a saukar da su.